Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillah ala bi ni'matil Islam. An ce malamai magada annabawa. Hakika Allah ya muna arziki da samun ziyarar manyan malamanmu daga Najeriya a nan birnin Bruxelles. Ranar wannan haɗuwa mai albarka ita ce ranar 21 ga watan 4 shekarar 2025, inda tawagar malaman ta haɗa da Sheikh Ahmed Tijjani Kuruntum, wato likitan zuciya. Na biyu shine dodon shedanu, wato shugaban Hisba, Sheikh Aminu Daurawa. Allah muke roƙo ya ƙara masa lafiya da jagoranci. Na uku Prof ne kuma babban malami, wato Mansur Isa Yalwa. Allah Ubangiji ya kara masa ilimi, amin. A tare da su akwai matashin malami, wato Abdullahi Nazir daga Ingila. Ba tare da manci alaramma ba, wato Abdulrahim Isa Yalwa, wanda za ku ji sautin karatun shi yana tashi kamar haka.
وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم.
Bayan alaramma ya kammala karatunsa, matashin malamin nan, wato Abdullahi Nasir daga Ingila, ya zo ya muna nasiha mai ratsa zuciya akan kyakkyawan tabi'u, inda ya yi wannan tsokaci da yaren Bature, wato yaren English.
Become a zygote or an embryo, and then we grew in the wombs of our mothers, and then we reached 9 months, and immediately Allah decided that we are going to be born onto this earth.
Bayan nasihar Malam Abdullahi Nazir, Sheikh Ahmad Tijjani Kuruntum, wato likitan zuciya ne ya ɗauki ragama.
Imani, shi imani shi ne zare mafi girma da ke tsakanin Allah da bawa.
Lokaci ya zo kan shugaban Hisba, wato Malam Aminu Daurawa, inda ya yi nasiha mai jan hankali cikin raha.
Waɗannan abubuwan da su na so mu kalla da na ga shehuna ya takaita wannan kakan namu.
Daga ƙarshe babban malamin mu, wato Mansur Isa Yalwa, ya ba da gudunmawarsa ta hanyar yin nasiha da kuma tuni bisa addininmu na Musulunci.
Shi yasa Allah ya ce ya gama cika ni'ima wa ɗan adam da Allah ya zaɓa masa addinin Musulunci.
Kafin a kammala wannan muhadara, malamai sun amsa tambayoyi daban-daban daga ɓangaren maza da kuma mata. Bari na saka muku kaɗan daga cikinsu.
Wadda ta yi tambaya akan ciyarwa, mace tana da haƙƙi akan mijinta na ciyarwa.
To our notice. In Islam, we as Muslims, there are two type of taxes. Number one is the one that is compulsory or a fee that we pay so that we can get protected.
Wani cayi to kuma kawai kun tafi dai yawon shaƙatawa ne. Amma ba dama, dariya muke ta yi. So kowa yana kuma muna ba shi dama ya faɗi ra'ayinsa, saboda ra'ayinka damuwarka ce.
An ce rabuwa da zafi. Bayan kammala wa'azi, malamai kafin su koma masaukinsu sun kawo ziyara ɓangaren mata, inda sun ka sake yin nasiha sosai tare da addu'a ga mabukata.
Kuna da bukatu da yawa. Ta duniya ko ta lahira?
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Abin da nake so na ja hankalinku a kai, ku iyaye mata ne. Dukkan al'umma tana ginuwa ne akan abin da iyaye mata suka gina ta. Rayuwarku a nan rayuwa ne da yake ɗauke da alkhairi mai yawa kuma yake ɗauke da haɗari mai yawa.
Ya ma 'ya'yan albarka. Allah ya tabbatar da su a Musulunci. Allah sa su tashi masu son Allah, masu son manzon Allah, masu biyayya ga iyaye, masu arziki, masu wadata, masu albarka, masu tausayi, masu biyayya ga iyaye, masu son Allah da manzansa.
Mutane masu daraja ba a raba su da masoya. Lokacin malamai yayi na tafiya, gashi an yi cunkoso daga masu ɗaukar hotuna sai masu ɗaukar lamba. Haka dai an karabu cikin raha da farin ciki. Allah ya saka wa malamai da alheri da wannan ziyara da suka kawo mana tare da kuma hankurin da suka yi. Masha Allah, an yi zumunci sosai inda kowa ya kama hanyar zuwa gidansa. Taku har kullum Shamsiya Abubakar, wato Bahaushiya.